A karan farko, shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Musa Asadus Sunna ya ce wa Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi wannan magana ne yayin da yake karanta littafin Sheikh Ibrahim Inyass, inda Sheikh Ibrahim Inyass din ya kafirta waɗanda ba su yadda sai na Abubakar Siddiq abokin manzon Allah ne na gari ba, ba su yadda cewa sahabi ne mafifici. Malam ya kafa hujja da wannan akan 'yan ɗariƙa waɗanda suke cewa gwara ɗan Shi'a da ɗan Izala.
Na faɗa muku jiya, na ce muku in ka ga ɗan ɗariƙa yana cewa gara ɗan Shi'a da ɗan Izala, to munafikin ɗan ɗariƙa ne ko jahili? Kakka raba ɗayan biyu. Yanzu ga wannan fidiya da tafsir a mujalladi na 3 a Suratul Tauba, ƙarƙashin illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Lokacin da Shehu Ibrahim ya zai kawo wannan ayan a shafi na 11, sai ya ce fal ayatu tadullu ala afdaliyati Abi Bakar ala jami'i sahaba. Wannan ayat tana nuna ce sai na Abubakar ya fi kowa cikin sahabbai, aw ala jami'in nasi ma adal anbiya wal mursalina, ko akan duk mutane in ka cire annabawa da manzanni. Amma da Allah ana samun yan ɗariƙu suna cewa sai na Ali ya fi sai na Abubakar, ko ba a samu? Eh, to ko dai shehi ya gaskiya kai kai ƙarya, ko kuma yanzu kai ka gano karatun da Shehu Ibrahim Inyass bai da shi. Sai ya ce ma wuli da mauludun, ba a taɓa haifar wani abin haihuwa ba misli Abi Bakar, kamar sai na Abubakar, ba adal anbiya wal mursalina, bayan annabawa da manzanni. Sai ya ce huwa Thani rasulullahi fi kathirin min al munasabati, ya ce shine na biyun annabi a da yawan munasabobi. Yace sanihi fil iman, shine na biyun annabi a wajen imani. Yace lamma bu'isa rasulullahi kana awwala man amana bihi, yayin da aka aiko annabi, in ji Shehu Ibrahim ya ba in ji Asadus Sunnah ba, yace shine farkon wanda ya imani da annabi, fa kana sanihi, sai ya zama shine na biyu. Falamma aslama, sanda ya musulunta, zahaba ila Usman bin Affan wa Abi Ubaida bin al-Jarrah wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'ad bin Abi Waqas wa da'ahum. Da ya musulunta nan take sai ya tafi wajen wa'annan mutanen, wa da'ahu ila al-islam, ya kira su zuwa ga musulunci, hatta qabilu, har sai da suka karɓi musulunci. Faja'a bihim ila nabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo da su wajen manzon Allah. Sai yake cewa wato fakana sanin nabi fi da'awati ila Allah Tabaraka wa ta'ala, shine nabiyun annabi hatta wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Sai ya ce walamma hadara rasul sallallahu alaihi wasallama kana thanihi fil gari, da annabi ya hijira shine na biyu a cikin kogo, kama qala alqur'anu, kamar yadda qur'anin ya faɗa, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya isnaini. Sai ya ce wa wasalu ila almadinati, sun kai Madina. Ma ra'al ansaru ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa Ababakar. Ansar ba su fara ganin kowa tare da annabi sai Abubakar. Sai ya ce wa ma ra'a rasulullahi haulahu illa Ababakarin ko ma illa Ababakarin wal ansar. Sai ya zamanto wa ma ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama haulahu illa Ababakarin wal ansar. Da haka sai ya zamanto manzon Allah bai ga kowa ba gefensa sai Ababakar, sannan sai mutanen Madina. Walamma marida rasulullahi mardahu alladhi tuwfiya fi, yayin da annabi ya rashin lafiyan da ya rasu, sai ya ce kana Abubakar huwa imamun nasi, Abubakar shine shugaban mutane. Sai ce fa kana sanihi fil imama, sai zamanto shine nabi a wajen jagoranta al'umma na har alimancin sallah. Yace falamma tuwfiya rasulullahi, lokacin da annabi ya rasu, ja'alahu almuslimuna khalifata rasulillahi, musulmai suka sa shi ya zama khalifan annabi. Sai ya ce fa kana thanihi, sai ya zamanto shine na biyu. Falamma mata Abubakarin dufina ma a rasulillahi fa kana thanihi fil qabri. Lokacin da aka binne annabi, sai ya zamanto mutum na biyu da za a fara binnewa kusa da annabi shine Abubakar. Sai ya ce to kuma a wajen kabarin ma shine sani, shine na biyu. Sai yake cewa a hada laisa illa li Abi Bakar, ya ce wannan duk cikin sahabban manzon Allah ba wanda yake da wannan sai Abubakar. Wa kaunihi Thani rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rasulullahi sallallahu fil hijrati, kasancewar Abubakar shine na biyun annabi a wajen hijira, sai ya ce adallu dalilin ala sirqihi, wannan yana nuna wato gaskiyar sayyidina Abubakar. Li'anna an-nabiyya wa fi dhalika al-waqti a'da'uhu kathiruna, ya ce saboda maƙiyan annabi a lokacin suna da yawa, yatlubuna qatlahu, suna neman kashe shi. Kharaja laylan, ya fita da daddare.
Walam ya aman an yusahibahu illa Abubakar. Manzon Allah bai yadda kowane mutum ya zamanto shine wanda zai abokance shi ba sai Abubakar. Law alima anna fi batni Abi Bakar adna bishin, da annabi ya san akwai kankantar ha'inci ko ya yake, in ji Shehu Ibrahim Inyas, ya ce lama tamanahu ala nafsihi fi tilkal hala. A halin da yake da hadari ba yadda za annabi amince wa Abubakar. Fasara ma'ahu, sai kasance tare da shi, wa baqiya fil gari, haka suka zauna cikin kogo bid'ata ashara yawman, wajen kwana 10 wani abu. Laisa indahuma ta'amun, ba abinci tare da su, illa ma ta'ati bihi Asma binta Abubakar, sai yar sayyidina Abubakar Asma ita take kawo musu abinci. Wa Amir bin Fuhaira ra'i Abubakar, wa kana asna'a sayrihi ma yataqaddama Abubakar, yayi magana doguwa. To da ya zo wajen idh yaqulu li sahibi, sai ya ce ajma'atil ummatu, al'umma ta haɗu, in ji Shehu Ibrahim Inyas. Kaga nan da yake gaskiya ce mun karɓe ta, muna tare da shi. Ala anna hada ya'ani Ababakar, wannan ayar tana nufin Abubakar ne. Sai ya ce wa hada nassun ala afdaliyatihi, wannan nassi ne akan cewa sai na Abubakar ya fi kowa cikin sabon manzon Allah. Sai ya ce alqur'anu nassa ala annahu sahibu rasulillahi, alqur'ani ya nassanta cewa sahabin annabi ne. Sai ya ce man ankara anna Ababakarin sahibu li rasulillahi faqad kafara li annahu ankara alqur'ana. Duk wanda ya inkarin cewa sai na Bakar ba sahabin annabi ba ne, ya ce kafiri ne dan yayi musun Qur'ani. To in wanda ya musa ya ce bai yadda ba sahabin annabi ne arni ne, ya kuma wanda ya mayar da azagin Abubakar addini ne a wajen shi? Kaga min babu aula ya zama kafiri. Saboda haka da wannan maganar nassin ta Shehu Ibrahim Inyas da ya faɗa, ba yadda za a yi mai zagin Abubakar ya zama musulmi. Ba mu muka faɗa ba, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ya faɗa. In ka fita musulmi ne, sai ka je can ka same su. Ɗayan biyu kuma za a yi, ko dai ya zamanto duk ɗan ɗariƙan da ke ganin saɓanin haka, ko Shehu Ibrahim Inyas ya yi kuskure, ko kuma kai kana kan kuskure, wallahi sai an yi ɗaya. Ko kuma Shehu Ibrahim Inyas ƙarya i, kai kake da gaskiya, ko kuma kai yanzu da kake ganin a'a su musulmi ne muke mulki tsanantawa, to ko ya zamanto kai kuma ɗin ƙarya kake yi, shi yake kan gaskiya, ko shi yana kan, amma wallahi sai an yi ɗaya. To wannan matsayin da ya faɗa a nan wajen Shehu Ibrahim Inyas a nan wurin, to 100% a nan muna tare da ita, kuma ita ce matsayar ahlus sunna dama, ko ba gaskiya ba? Wannan ita ce matsayar mu a nan gurin. To na faɗi na biyar, a yi haƙuri, gobe zan yi ƙoƙari a gurguje in ƙarasa. A wannan gaɓar ma akwai muryoyi da ya kamata in danna da izinin Allah. Ina fatan saƙon yana isa, yana kuma kaiwa da izinin Allah. Duk kuma wanda ke so, ga littafin shi Ibrahim ya fidiya da tafsir. Na san wasu watakila karatun ba su taɓa kaiwa zuwa gare shi ba. To in ɗan ɗariƙa ne kai, mun faɗa maka, je ka duba wannan fidiya da tafsir ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Akwai wannan ya kamata mu yi masa jawabin godiya, Honorable Sunusi Ahmad Dosara, a matsayinsa na ciyaman na Maradun Local Government. A Honorable, da na ga wani abu da aka damƙa hannunsa a matsayin amana, mutanen da haɗarin jirgin sama ya ritsa da su, da wanda iyalansu suka mutu, an babba su naira miliyan 1 1. Wayanda suka ji ciwo suna kwance a asibiti ba su da lafiya, an babba su 500,000. Wayanda kuma suka yi hasarar shanunsu suka samu matsala, kowanne an ba su naira 450,000 50. Yadda aka ba shi amanar haka itarkata amana ya mayar da ita. Inna Allaha ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. To kuma wani rabul yana cikin waɗanda wannan tafsirin in ka ga bai zo ba, to sai dai wani uzuri ya hana shi zuwa gaskiya, kuma tun yana kwamishina har zuwa yanzu. Da haka honorable, muna maka addu'a.
Allah ya tsare ka, ya tsare maka imaninka da mutuncinka. Kai ma Allah ya sa ka tafi can. Can ba sai na faɗi mukamin ba, ba Allah ba ne ke yi, to Allah ya yi sama da kai can. Saboda haka kowa da bukatarsa ta alheri Allah ya biya masa. Abin da muke jin tsoro na sharri Allah kuma ya kare mu daga gare shi. Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka sanya tausayi da jin kai da rahama a zukatansu. Allah kada ka sanya.